Dole a ganka ai haƙuri, waje ja mu ja gayya, Baba Kabiru kai katari, yau da mara Kabiru Gaya kai nisa fagen tafiya. Ja mu mu je mazan yaƙi, mazan yaƙi, zuma ka wuce sukari. Duk ɗakin da babu rufi ba zai kyau da kalla ba, duk jauren da ba shanu ba zai zama jauro ba. Ki gudu sa gudu ga madugun nan uban tafiya, canji ba za mu yi ba, kai ta hawa ka ƙara hawa, Sanata Kabiru Gaya, Sanata Kabiru Gaya.
Jama'a, salamu alaikum. A ci gaba da kawo muku fassarar ƙudiri na mai girma Sanata Dr. Kabiru Ibrahim Gaya kawo a zauren majalisar dattijai ta ƙasa. A yau ma Sanata Dr. Kabiru Ibrahim Gaya ya ƙara tashi a zauren majalisa, ya kawo ƙudiri akan rashin ɗan uwanmu Sanata Muhammad Kura, wanda Allah ya yi wa rasuwa. Ya kawo ƙudiri akan ya kamata a naɗa kwamiti domin zuwa Kano domin yin ta'aziyya. Gashi ku ji da bakinsa lokacin da Sanata Dr. Kabir Ibrahim Gaya yake magana akan wannan.
Yesterday at about 8 p.m., we lost Senator Kura after playing squash. He was quite healthy, he played squash, and immediately after playing the game, he packed his baggage to go home. On his way, he collapsed. And that was it. Kura, about 66-year-old, and was a serving senator. He served as a senator 1999 to 2003. A very humble and nice gentleman. May his soul rest in perfect peace. Mr. President, I have two prayers. The first prayer is to request for the Senate to give a 1-minute silence to our deceased colleague. The second prayer is to send a delegation to Kano. But the burial is taking up place this afternoon, sir. So immediately after this 1-minute silence, I may take a leave to go for the burial, sir.
A jawabinsa, Sanata Dr. Kabir Ibrahim Gaya ya ce, ya mai girma shugaban majalisar dattijai ta Najeriya, jiya misalin ƙarfe 8 na yamma Allah ya yi wa Sanata Muhammad Kura rasuwa, shekarunsa 66, ya yi sanata daga shekarar 1999 zuwa 2003. Kuma Sanata Muhammad Kura mutum ne na gari ko mutumin kirki ne. Allah ya masa rahama. Ya mai girma shugaban majalisa, ina da addu'o'i guda biyu da kuma roƙo. Roƙo na farko shine gida ya amince mu yi shiru na tsawon minti 1 domin nuna jimaminmu da kuma alhininmu da mutuwar Sanata Muhammad Kura. Roƙo na biyu shine gida ya tura wakilci domin su halarci sallar jana'izarsa ko kuma ta'aziyya a Kano